Ka kaddara kai ne kwatsam kana cikin bacci sai ka ji wani irin zafi na tashin hankali, zafi irin na fitar rai, ka farka a gigice, kawai sai ka ga jini face-face a jikin ka, tuni wata ta yanke maka al'aura. Ya za ka ji idan ka duba ka ga wacce ta maka wannan abin wata mace ce wacce kuke kwance tare da ita a wannan waje? Wannan wani labari ne mara daɗi da ya faru a jihar Kano. Na'am, al'ummar jihar Kano na ga suna ta ƙoƙarin faɗin ita 'yar ina ce, 'yar jihar Jigawa ce, shi kuma ɗan Funtuwa ne, da haka ba 'yan Kano ba ne. A saba Kano lafiya, a daina ɗauko sautin komai a Kano daga cikin sautin al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da ake ɗaukowa ake saka wanda ya shahara. Menene hakikanin abin da ya faru? Daidai da wani rubutu da daga wani yayi. Ita wannan budurwa da ta wannan aika-aika, saurayi ne suke tare, ko ba a ce mata, don irin waɗannan banga da nisa a kira su budurwa ba. Macen da za ta je hotel tare da gardi su kwana ko su yini ko fa menene da menene, ina gani kiran waɗannan da 'yan mata kamar ɓata sunan 'yan mata ne. To ko ma dai menene, sun je hotel, budurwarsa ce, suna tare kamar da ake faɗi tsawon shekaru 6 da nufin za su yi aure. Ƙarshe sai ya canja ra'ayi ya je zai auri wata. To ta ji labari ko ta sani ko shi ɗin ya sanar da ita kai cewa zai auri wata. Sai suka tsara shi da ita za su haɗu a hotel. An ce wai ya je da ita ne ya lallashe ta. To amma abin da na fahimta, ya kai ta hotel ne don su ci gaba da lalata. Wataƙila ma ita ɗin za ta nemi hakan, tunda an ce bikin saura sati 2. Ta iya a ce ban kwana za a yi, a je hotel a sheƙi aya, ta riga amaryar sanin shi ko ta riga amaryar kaza da shi. To kuma dai menene, sun je hotel. Kamar da ta ba da labari da bakinta, da kanta ce ta sa makami, ta sa wuka ta yanke masa al'aura. Labarin bai daɗi ba. Na ga bidiyon tun aje da daddare, lokacin da na ga ina ji an sake shi bayan ko 12 ne ma na dare, cikin dare dai na ga bidiyon. Da haka mutane sun tashi hankalinsu. Akwai wanda bana ji bidiyon ya ba su sun yi bacci da daɗin rai, dan na ga har irin ƙarfe 3 na dare sama da haka na ga mutane suna ainihin wato saka wannan bidiyo. Kada wani ya ce bacci ne ban ba, a'a, kawai dai na dawo ne bayan da na bibi bidiyon da safe, sai in ga wancan an saka awa 4 baya, wani sai ga an sa awa 5 baya, wani sa awa 6, wanda haka yi da cewa cikin tsakiyar dare suka riƙa saka ainihin wato waɗannan wato wannan bidiyo. To hakan ce ta sa muke ganin za mu yi tsokaci a kai tare da wato fayyace wannan lamari game da nasiha ga waɗanda suke aikata irin wannan mugun abu. To amma gabanin haka bari mu kalli zantawa da Abdullahi Haruna Kiyawa da ita, daga ƙarshe sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Me sunanki?
Maimuna Idris.
Shekarunki nawa?
25.
A ina yake da zama?
Maigatari.
To ga ki a hedikwatar 'yan sanda Bompai, an kamo ki an kawo ki. Laifin me kika yi?
Laifin da na yanke a saurayi na gaba.
To ya aka yi abin ya faru?
Dalilin abin da ya faru shine na yanke masa misalin ƙarfe 11 na rana, ranar Asabar, ranar Ladi kenan. Ya bani labarin zai yi aure tun ba yanzu ba. To ni kuma muna tare da shi, muna soyayya da shi har tsawon shekara 6, har ta kai ma ga an sa mana rana an fasa ni da shi. To an zo an min nima rana da wani, ya ce min ba wanda zan aura in ba shi ba. Na fasa wannan ranar saboda shi. Na fasa ranar nan saboda shi, shi kuma daga baya ya zo ya ce min zai yi aure, zai zo ya juya an bani, kuma na ƙi kowa saboda shi. Shine dalilin da ya sa na aikata masa wannan abu.
A ina kika samu wukar?
Na zo ne da ita.
Daga ina?
Daga gida.
Gida ina?
Maigatari.
Zuwa ina?
Zuwa Kano.
To ya aka kika baro can gidan, me kika ce musu?
Na yi tafiya ne, na zo gurin biki. Da na taho gurin bikin sai muka haɗu da shi a nan ɗin.
Kwanan ku nawa da shi a nan?
Kwana ɗaya.
To ba mu labari ranar ya aka yi kika taho da wuka, kuma a wani lokaci kika aikata abin da kika aikata?
Misalin ni dai na baro gida misalin 12. Ni kuma Allah na ƙara so mai Kano ƙarfe 2 na rana. Mun haɗu da shi misalin ƙarfe 2 da 'yan mintuna. To mun haɗu da shi ƙarfe 2 da mintuna, muna zaune da shi lafiya ƙalau dai. Haka dai har dare ma dai nuna min kanshi yana ciwo. Sai na ce masa mu je in a siyo magani. Muka je aka siyo magani, da aka siyo magani ya zo sai na ce masa to ya ci abinci. Ya ci abinci ya sha maganin sai ya kwanta. Da ya kwanta har dare yayi ina tashin shi ma bai tashi ba, har gari ya waye ina tada shi ina tada shi bai tashi ba. Har na tashe shi na ce masa ya tashi, lokacin fitar mu yayi, tunda 12 suke fita, 12 ne isfayarsa. Ina ce masa 12 ta kusa, tashi mu fita, bai tashi ba. Kawai to a nan sai na ɗauki wayarsa, na kunna wayarsa kenan. Kawai sai nake jin wasu voice ɗinsa haka da shi da wani. Kawai haka dai aka yana dai voice ɗin na ji ba daɗi. Kawai sai raina ɓaci akan wannan voice ɗin da na ji. Da na ji kawai sai na kashe wayar, sai na ajiye, sai na tashe shi, sai ya ƙi tashi. Kawai raina da ya ɓaci, kawai sai na rasa ma me zan aikata. To kawai sai na ina taho da wannan wuƙa kenan.
Wukar ta waye?
Wukar ainihin ta tawa ce na taho da ita, amma kuma da na taho da ita ɗin nan bayan ta ne zan yi.
Tunda na ce gurin biki zan Yawwa, da na tashe shi bai tashi ba.
Da kika tashe shi sai aka yi?
Ita kuma wannan wuka, dalilin da ya sa ma na taho da ita gurin bikin da zan taho ne da ita, na taho da wannan wuka. To ni kuma na rasa me zan yi, kawai sai na ɗauko wannan wuka, kawai ni kuma sai na yanke wannan shawara ta wannan abin, sai na yanke masa wannan gaban nashi.
Bayan kin yanke kuma me kika?
Bayan na yanke sai na ɗauke shi, ni na ɗauke shi da kaina na kai shi cikin bayi, na masa wanka, na wanke masa jikinsa.
Me kika wanke a jikin?
Na yanke da nan da gurin da jinin yake zuba, kuma sai na masa wanka ma duka a jikin shi.
To me yasa kika masa wanka?
Saboda da akwai jini a jikin shi, shi yasa sai na wanke masa jikin shi. Bayan na wanke masa jinin na jikinsa, sai requesting sai ya zo shi, sai ya knocking ɗin ƙofa. Da ya knocking ɗin ƙofa sai na ce masa da Allah ɗan ban mintuna kaɗan ina fitowa. Sai ya ce mun lokaci yayi. Na ce masa iya, ɗan tsaya ma ina fitowa. To da na fito sai nake gaya masa, na ce masa da Allah da akwai matsala. Sai ya ce mun wace irin matsala kenan? Sai ya ce in jira shi ya je ya dawo. To har ya tafi sai ya dawo dan ya ji matsalar tawa. Sai na ce masa ya shigo ya gani. Sai ya shigo.
Ke yanzu wannan abin da kika yi, kin kyauta kenan?
Ban kyauta ba kuma.
Wani zai ce anya kina ma da hankali kuwa?
Ina da hankali.
Na'am. Za a ce anya ko an taɓa kai ki gidan mahaukata haka za a ce ba, ko kin taɓa zabga rashin hankali kina yarinta, ko kuma da sauran hauka a kanki?
A ko ɗaya.
Akwai wata dama da kike na wani abu da kika yi?
Na yi ladama sosai, kuma ina cikin ladama har yanzu. Tun da gaskiya abin da na aikata gaskiya ni ma ban yi daidai ba, kuma ban kyauta ba, kuma ina cikin ladama, ina cikin kuma da na sani.
Wanda da na sani kika yi?
Da na sani akan abin da na aikata, da na rabu da shi ya je ya yi uzurinsa.
To shi ya ce miki ba zai aure ki ba ne?
A yanda ya nuna min ba zai aure ni ba, tunda na ji wani voice ɗin shi a cikin wata waya sun yi da shi da wani mutumi, wai ya tattara ni ya rabu da ni ya je ya auri wacce.
To ke me yasa ke ma da ya ce ba zai aure ki ba, ke ma ba za ki koma ki je ki ci gaba da rayuwarki ba?
Saboda har ga Allah ina son shi kuma na damu da shi.
Wannan so ne ki ɗauki mutum ki yi wannan masa wannan abu da kika yi kwata-kwata ba alamun hankali da imani a ciki?
Wallahi son shi nake, kuma ni a yanzu haka idan Ina da imani ko cikakken.
Anya za a ce ma kina da imani kuwa? Me imani ne zai wani abin da kika yi?
Wallahi ina da imani.
Me ya shawara ki ga 'yan baya wanda Eh.
Yan baya da zan ba su? Ai abin da zan ce musu, duk wani namiji da ya zo zai yaudare su, kar su tsaya su biye shi.
Ga ki za a gurfanar da ke.
Mace amana mai yaudara ne.
Za a gurfanar da ke a Za a gurfanar da ke a gaban kotu na wannan babban laifi da kika aikata na yunkurin kisan kai, wanda yanzu haka yana can a kwance a asibiti.
Kansu ba.
Akwai wata magana da zaki kafin a tafi da ke a cigaba da bincike?
Ba abin da zan ce.
Iyayenki suna da rai?
Iyayena
Ya yake tunanin za su je suka je an ce yanzu haka ke kin baro Jigawa, ga ki a nan an kama ki da wannan babban laifi?
Ba za su ji daɗi ba, kuma su ma za su, idan aka gaya musu ma gaskiya ma sai sun iya ƙaryata, sun ce gaskiya ba zan aikata.
Da ba kuka yi shawara kafin ki ɗauko wuka daga gida ki taho Kano?
Ainihin ta wukar ba ɗauko ta bane, gurin biki na taho zan.
Wannan wukar ba ta yi kama da ta yi kama dama da tun da aka ɗauko ta akwai dalilin ɗauko ta. Wa kuka yi shawara da shi a gida wanda ya san ko an san kin ɗauko wukan nan, ko kin shawara da wani ga abin da zaki aikata?
Wanda ya san na, babu wanda ya san na ɗauko wannan wukar, kuma babu wanda muka yi.
Me sana'a mahaifinki?
Mahaifina fawa yake yi.
Allah ya kiyaye. To ga ka a ban fai, kai ma ka zo. Me suna?
Sunana Ibrahim Sani.
Ya kuke da wannan wanda abin ya faru da shi?
Ƙanina ne.
Ya abin ya kuka ji wannan abu marar daɗi?
Ba daɗi, kuma ban taɓa tsammanin da abin zai faru a haka ba, saboda abubuwan da suka faru to kaddara ce ta riga ta zo.
Me tsakaninsu da wannan yarinyar ne?
Tsoho budurwar ce, kuma abin da ya haɗa sun haɗu saboda ba ƙanin baban shi ɗan mai gatar ne, ya je mai gatar suka haɗu da ita. To ka san yadda rayuwa take, wannan yarinya aka bincika aka ba level ɗin shi bace ba, ta wuce da ajin shi. Ka dalilin sa da baban shi, ƙanin baban shi.
Ban gane ba level ɗinsa ba.
To a yanayin wayewa ta fi shi wayewa, kuma a shekaru ma kusan the same thing suke, ko ba haka ba? Kuma shi ba wani san wayo gare shi ba, inda yaro ne duka shekarar shi 25, ya a tashi da shekara 6, ita ma kaga ba ta wuce limit ɗin haka. To shine baban mai bi aka yi sakanin shi ya bincike binciko sai ya gane cewa yarinyar nan ba kamala bace. To kaji abin da ka shawara shi kuma kaga dole shi da yana gida, kanin shi kuma yasa mai bincike, kuma garin su guda, ya san ta, ita ma ta san shi.
Yanzu gashi an kamo ta bayan aika wannan aika aika da ta aikata, me kuke buƙata?
Muna so a bi mana haƙƙinmu ne, saboda kaina babana mun yi magana da shi saboda bai da halin zuwa nan gurin, bai iya tahiya, kawun shi ke mai ciwo saboda gout. Yana so a bi mai haƙƙin shi saboda ya san dan shi ba haka yake ba, kuma akwai mashirya da ta shirya akan hakan, saboda ni tare da shi nake kullum, ko rabbaci ko kirwa mu da shi, sana'an mu guda da shi, shi bakanike ne, ni kuma fanabita ne.
Yanzu yana ina?
Yanzu yana asibiti.
Allah ba shi lafiya.
Amin sun ma'amu.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan mugun abu ne, labari ne ba mai daɗin ji ba, labari ne mai matuƙar tada hankali.
Sai dai kuma cike yake da darussa. Darasi na farko da za mu fara ɗauka shine hatsari da yake tattare da saɓon Allah da mummunan sakamakon da saɓon Allah yake kai mutum. Da yawa wasu maza suna alaƙa da wasu mata wacce Allah ya haramta. Namiji zai samu 'yar mutane mai da isa ta kamar matarsa, ya ta kwata satta, ya ta alaƙa da ita wacce Allah ya haramta. Duk abin da miji zai yi da matarsa, shi ma yana yi da ita, amma ba wanda ya sani. To amma Ubangiji subhanahu ta'ala wanda ya halicce su yana sane kuma yana kallon su. Fushin Allah yana taruwa a kansu yayin da suke aikata wannan abin, suna ganin sun ci banza, ba to ba banza suke ci ba. Rashin sanin mutane ba yana nufin kunsha ba, domin ubangijin mutane yana kallon ku. Mutane ba su da wuta da aljanna, amma Allah yana da wuta da aljanna. Mutane duk inda suka yi da su tona muku asiri ba za su yi nasara ba in Allah ya so ya rufa muku asiri. To amma shi din in kun ɓoye musu, shi kuma ba za ku ɓoye masa ba. To kaga kenan, ya za ku ɓoye wa wanda ba zai iya sa ku a wuta ba, ba zai iya haramta ku aljanna ba? Sannan kuma ba za ku bai sai tona muku asiri ba, ga wanda zai iya tona muku asiri shine Allah. Ku riƙa ɓoyewa wannan, shi kuma Ubangiji wannan ku kasa neman, ku kasa jin tsoron sa. Ba wai ina nufin a fito ai alfasha a fili ba, domin wanda yake alfasha a fili shi kuma wannan bannasa ta alhakinsa ya fi girma. Wannan ma annabi cewa Allah ba zai yafe masa ba. Duk al'ummar maza Allah ƙarshe Allah zai musu afuwa, amma banda masu banna a bayyane. Afuwar shine an zo filin alkiyama, ko da an shiga wuta za a fito a yafe, ƙarshe da a ce a tafi aljanna. Amma duk mutumin da ya je yake banna a fili ko kuma zai ya zo yana faɗa, wannan yana cikin da ba za a yafewa ba. Allah ya kyauta. Da haka wanda yake so Allah ya yafe mai zunubansa, to kada ya riƙa yin banna a bainar jama'a, ko kuma kada ya kuma ya zo ya riƙa faɗa, ya bar abinsa tsakaninsa da Allah, je sai istighfari, ya gaggauta tuba. To ala halin masu yin banna irin wannan sai su je su riƙa aikata banna kamar da kuka ɓoye daga idan mutane saboda tsoron su. To ku sani mutanen ba su da haƙiƙanin abin da za su yi muku na azaba sama da abin da Allah zai muku. Mutanen da kuke ɓoyewa su sani asali ba su za su tona muku asiri ba, Allah ne. Allah ne. Da bai so ba da asirin naku ba zai toni ba. Duk wani abu da mutane za su yi muku na cin mutunci da tozarci, wannan abin da Allah bai so ba da ba za su iya yi ba. To kaga kenan wanda ya kamata ku ji tsoro, wanda kuka ɓuya ga kowa amma shi ba ku ɓoye a gare shi ba, ku sani cewa wata rana zai iya fallasa ku, wata rana zai iya sako muku da wata cututtuka, ko in ya so ya gwara kanku, aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, ya gwara kanku ya dandana muku azabar sashi. To wannan na ukun yana yawan faruwa, kamar da na biyun ma yakan faru. Allah ya tona asiri ko ya aiko da wata cuta duk su mutu. Ko wanda na sani irin waɗannan dadiro ne da karuwa ce da dadiranta, sun shahara sosai. Ƙarshe zaka ga irin in abin su ya haɗo su ba har titi ana dambashi da ita. Ƙarshe Allah ya ɗora musu cututtuka shi da ita duka, sai da sun koma ƙwarangal, sai da sun koma ƙwarangal sannan suka mutu. Kaga Allah ya kunyata su. To wasu kuma Allah ya gwara su faɗa, shi ko shi ya kashe ta ko ta kashe shi. Allah ya saukar da wata musiba ya juyar da su daga makiya masoya mai da su manyan makiya. Hatta a gidan auren wanda zaka ji an ce mace ta kashe miji, wani in ka bincika ba wai a banza ba ne, wani abin yana da alaka da zunubin mutum. Wani ya tara haram, ya zalunci mutane, ya je ya aure, sai Allah ya saukar mai da irin wannan musibar, matar ta zama ajalinsa. Subhanallah. Kuma je tar da Allah. Da haka mutane su kiyaye Allah, su kiyaye Allah, mutane su yi taka tsantsan al'amarin Ubangiji subhanahu wataala. Ba wanda ya kamata ka ji tsoro irin Allah. Da haka mutum ya je ya ɗauki shekaru yana lalata da mace, yana zaton zai shi ya gama watsa ta, zai ci banza, zai tafi shikenan ya je aure, sai zai yana cewa yar iska ce. To ita kuma sai ta ga a ta ya za a yi haka ta faru, ya za a yi bata wannan ya tafi ya batta, dan ya tafi zai zo yana cewa ita yar iska ce, ya yi aure ya gina sabuwar rayuwa da wata. Sai ta ce to ba zai auren ba. Shine Allah ya jarrabe shi da ita, ta ɗauko makami ta yanke masa al'aura. To wa gari ya waya, an ce yanzu yana asibiti. To abin da ya da likitoci za su yi ƙoƙari. Idan lokacin da aka yanke abin Allah ya sa da gaggawa an je asibiti, likita suna da shi, za a iya mayarwa. Idan abin bai gama mutuwa ba, likitocin da suke da shan jijiyoyi za su iya da ba za a iya. Sai ba zai aiki kamar yadda in kafin ya faru ba, zai koma kamar yadda. Sannan in ma ya tafin, akwai dabarun da likitoci suke bi, zai iya samun mafitsara. Wala Allah ma an ce zai iya, in an kashe kuɗi da yawa ana iya yin aikin da zai iya yin mu'amala ta mace, amma ba zai zama kamar yadda normal rayuwa take da ba. Ko ma dai menene, jawo wa kai masifa ne, jefa kai cikin bala'i ne. Mutum ya yadda zai kaɗaice da matar da ba tashi ba, ya riƙa aikata alfasha da ita. Duk waɗanda suke da wannan ɗabi'a su gaggauta tuba gabanin fushin Allah ya faɗa musu. Wanda ya wannan shi ma, wanda wannan abu ya faru da shi, ɗaya ne daga cikin fushin Allah, domin ba a da yaƙinin cewa wannan hotel da suka je lokacin da suka fara ko lokacin za su fara. Ta iya dama can yana yi, ya gama kwashe mata albarka, subhanallah, kamar da mutane suke faɗi, kuma ƙarshe zai je auri wata, ita kuma ya kalle ta a yar iska. Shine ita kuma Allah shedan ya zo ya ƙawata mata wannan mugun abin, shi kuma Allah ya jarrabe shi ya masa uquba ta hanyar haka. To amma daga janibinta ita ma wata musiba ce kan musiba, ga alhakin abin da suka yi na alfasha in sun yi, idan kuma yawwa, sannan kuma ga alhakin Wato nakasta musulmi dan uwanta, nakasta dan adam. Wannan jini da ta zubda da wannan rauni da ta ji, abu ne da Allah ba zai ƙyale ba, abu ne da sai Allah ya masa hisabi. To idan ba ma su yi alfashan ba, lokacin za su fara ta yi masa wannan kubar, ko da ba ta yadda ya kusance ta ba, tunda wani abu ne da ba a sani ba, to wannan zunubin ya rage shi ne akan ta. Allah kuma zai musu hisabi. Kuma a farkon abin da za a yi mutane hisabi a tsakanin su jini ne. Sallah ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi tsakanin shi da Allah shi shi kadai, ma tsakanin haƙƙin ka da na kai da na wani, kan jini za a fara. Duk wanda ya zubda jinin wani, ko ba ta kisa ba ne, ta hanyar raunatawa, to musibu daga lokacin za su fara bibiyar sa. Ranar gobe alkiyama kuma idan an yi hisabi, ayyukan ka za a ɗauko a ba mutum ya tafi aljanna, ka tafi wuta. Haka bai kamata ka zalunci wani ta hanyar sai ka lahanta mutum ba. Akalla wannan baiwar Allah da ta ga ya mata wannan abin, bai kamata ta yi ƙararsa, ta yi ƙararsa. To yanzu gashi ba ta yi ƙararsa ba, yanzu ta lahanta shi, wala Allah zai tashi, ita kuma tana ɗaure, tana ɗaure. Wannan ba kuma wai abu ne da za a ce a ɗaure mutum wata ɗaya biyu a saki ba. Wala Allah hukuncin wannan zai yi tsauri sosai. Ko ma menene, mutum ya daina tunani, musamman mata, hanyar warware matsala ko hanyar huce wani bakin ciki shine ka ɗau makami kashe wani ko ka lahanta wani. Duk irin bacin ran da kake ciki, kar ka ce bari ka kashe wani ko ka raunata wani. Ka ɗauki matakin rabuwa da wannan mutumin da mai ɗaukar matakin shari'a cikin abin da ya dace. Amma in kai wannan, za ka kwana a ciki. A duniya ka sha ɗauri, kuma ka mutu ka shiga wutar ubangijinka. Za ka a kiyaye. Allah ka tsare mana imanin mu, ka sa mu cika da imani. A daga cikin darussan da za mu ɗauka shine ita kanta hukuma, kuskuren da aka yi da aka ƙyale hotels a buɗe kawai. Ya kamata a sanya tsauraran dokoki akan hotels. Yanda Hisba suke kutse a cikin hotels, kamata jami'an tsaro ma su riƙa yi. Baya daga cikin karamci da mutunci a mai da zina ta zama tana da mahalli, tana da masauki. Kamata masu zina su rasa inda za su je, su rasa inda za su samu nutsuwa. Wannan zai karanta aikata ta. Amma idan mazinata za su samu nutsuwa, za su samu guri amintacce wanda za su fita, to kaga mazinata za su karu. Kuma duk sanda al'umma mazinata suka yawa a cikin ta, cututtuka za Allah zai aiko a cikin ta, bala'i da musibu sun yi ta sauka, domin duk al'umma za ta gurɓace da aikata abin da Allah yake kyama, yake ki. Allah ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana zuriyar mu. Allah ka kare mu daga mugun abu da mugun kaddara da mugun ji da mugun gani, ka samu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu mubaraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.